Daidai wannan lokaci muna karanta tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mu ji irin yadda addinin musulunci ya taso da kuma irin gudunmawa da suka bawa addini da kuma irin yadda suka nuna kishi da ƙauna ta sayyidina Rasulullahi. Da haka ne mu ma za mu yi koyi da su, wataƙila Allah ya dubi zuciyarmu ya haɗa mu da su albarkan manzon Allah. Yau za mu karanta tarihin wani sahabi da ake kira Amru bin al-Jamuh. Amru bin al-Jamuh wani babban sahabi na manzon Allah. Amru bin al-Jamuh wato shi wato dattijo ne kuma mutumin Madina ne. Yana daga cikin manya-manya a Madina a zamanin jahiliya kafin zuwa musulunci. Sannan shugaba ne daga cikin ƙabilar Banu Salamata. Sannan ɗaya ne daga mutanen da aka san su da kyauta a Madina. Sannan yana cikin ma'abota mutunci wanda mutane suke mutuntawa. Wa qad kana min sha'an al-ashraf fil jahiliyyati an yattakhidha kullu wahidin minhum sanama. Ya kasance daga cikin sha'anin maɗaukaka na Larabawa a zamanin jahiliya, to kowa yakan samu wani gunki da zai aje shi a gida. Bayan gunki da ake da shi a Makka, kamar da aka sani akwai manya-manyan gumaka guda huɗu, akwai Manata, akwai Lata, akwai Uzza, akwai Hubal. Wayannan gumaka guda huɗu sun ware su ne kowanne da irin buƙatar da ake kai masa. Akwai wanda idan ana neman kasuwa ta kyau sai a je wurinsa a nema. Akwai wanda idan ana neman fari sai a je a nema. Akwai wanda ana son haihuwa, akwai wanda in ba a da lafiya wurin shi ake zuwa. Sannan akwai kuma gumaka 360 da aka sa a cikin Ka'aba. Su kuma inna matsayinsu kamar majalisa ce ta ƙasa, House of Rep. Kowace unguwa akwai wakilinsu na gunki a wannan 360 ɗin. To bayan wa'annan kuma, to manya-manya daga cikin Larabawa, to kowa yakan yi gunki lafiyayye ya aje a gida for emergency call, kiran gaggawa. Kafin a je can to sai a fara gaya wannan ga buƙatar da ake ciki. Tamar bin Jamuh yana da irin wannan gunkin, ina fata ana ganewa. Saboda haka wannan gunkin suna aje shi a gida, suna neman albarkarsa safa da yamma, hamma wali yasbaha lahu fil mawasim, hamma suna mishi yanka a wasu lokaci na bukukuwa. Wali yarja'a ilaihi fil mulammat, idan wani abu ya taso na matsaloli to ana zuwa a fake da shi, ana tawassuli, ana kamun kafa domin ya kare su. Wa kana sanam Amr bin Jamuh yud'a Manata. To kuma kowanne idan yayi gunkin yana sa masa suna. Kamar mutum da yake kiwon kare ne, za ga yana sa masa suna ko? Har masu kiwon dawaki su ma sukan sa suna. Kai har masu kiwon maguna ma ko? To su ma in suka yi gunki kowa yana sa mashi suna. To shi sana gunki na Amr bin Jamuh sunan shi Manata. Wa qad ittakhadahu min nafis al-khashabi. Ya same shi ne ya kera shi da wato itace, kyakkyawan itace, ya tsara shi, ya sassaka shi. Wa kana shadidal ishrafi fi ri'ayatihi, ya kasance yana kulawa da wannan gunkin matuƙa da gaske. Wal inayati bihi, da kuma wato bashi kariya da kulawa. Wa tadmihihi bi nafa'is tibi, sannan kuma yana duba turaruka masu tsada yana shafa masa kullum saboda me ya ƙara samun ijaba ta wajen addu'a da yake na gaban wannan gunkin. Malam ya ce kana Amr bin Jamuh kada jawaza 60 min umrihi. Amr bin Jamuh ya haura shekara 60 a rayuwarsa. Hina bada'at ashi'atul iman, lokacin da tartsatsin imani ya fara wato bayyana, tagamuru biyuta Yathriba, tana shiga gidaje na Yathriba, tana gangame Madina gaba ɗaya. Baitan fa baitan ala yadil mubashshir al-awwali Mus'ab bin Umair. Gida gida musulunci yana shiga, yana ɗauki ɗaya ɗai, can an musulunta, can an musulunta, can an musulunta, ƙarƙashin jagorancin wa? Ambasadan manzon Allah shine Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair wani sahabi ne mai girman daraja, ɗan gata. Aka ce baban shi mai kuɗi ne ya rasu, baban shi ta zama mai kuɗi tana mashi gata. Lokacin da ya musulunta ba irin yanda bace ba domin yaban musulunci, amma bai bari ba. A ƙarshe dai Ya samu zama ambasadan manzon Allah, annabi ya tura shi Madina a matsayin wakilinsa a can. Wata ran mun samu dama za mu karanta tarihinsa. Mutum ne wanda tarihinsa zai zama izina a gare mu gaba ɗaya. Mutumin da yake mai kuɗi, ɗan dangi, ɗan gata, ba shi da matsala a rayuwarsa, amma a lokacin da ya wafati abin da za a binne shi sai da aka nemi aka rasa. Likafanin da aka samu sai zama in ya rufe kanshi ba zai rufe kafarsa ba, in ya rufe kafarsa ba zai rufe kansa ba. Haka aka haɗa aka binne shi a haka, saboda mai imani ya zaɓa ba duniya ba. Ina fata ana ganewa. To shi wannan Mus'ab bin Umair ya yi ƙoƙari ya yaɗa musulunci a Madina. Fa amana ala yadayhi auladuhu salasa, ‘ya'yan Amr bin Jamuh guda uku sai suka musulunta a hannun Mus'ab bin Umair. Daga cikinsa akwai Ma'awwazu, akwai Ma'azu, akwai Khallad, su uku kenan. Sannan akwai kuma tirbun lahum yud'a Mu'az bin Jabal. Sannan akwai kuma wani sa'ansu wanda kusan sa'annin juna ne, ana ce mishi Mu'az bin Jabal, shi ma dan Madina ne, shi ma ya musulunta tare da su. Wa amanat ma abna'ihi salasati ummuhum Hindu, mahaifiyarsu Hindu ita ma ta musulunta. Duka shi Amr bin Jamuh bai sani ba, da ce yana san yana ta faman bautar gunki. Wa huwa la ya'rifu min amri imanihim shay'an, bai san komai a game da imaninsu ba. Harat Hindu zawjatu Amr bin Jamuh anna Yasriba ghalaba ala ahliha al-islam. Sai ita Hindu mahaifiyar wa'annan yara, ma'ana mata Amr bin Jamuh, sai ta ga cewa to musulunci ya riga ya rinjayi mutane a Madina, da yawa mutane an musulunta. Wa annahu lam yabqa min as-sadati al-ashrafi ahadun ala shirki siwa zawjiha, babu wani maɗaukaki da ya rage a cikin shirka sai mijinta shi kadai, wa nafarin qalilin ma'ahu, sai wasu 'yan tsirarin mutane kaɗan tare da shi. Wa kanat tuhibbuhu wa tujilluhu, matar ta kasance tana matsayin ƙaunarsa kuma tana girmama shi, wa tushfiqu alaihi, sannan kuma tana tausaya masa. Kuma dama haka ake son mace ta kasance, mai ƙaunar mijinta, mai girmama mijinta, mai kuma tausaya wa mijinta, wanda wannan abu ne mai wahala ga mata, a ce tana son ka, tana ƙauna, kuma ta tausayin ka, to yana da wahala sosai. To amma dai haka ake son mace ta kasance. Tausayin da take mishi shine mai an ya muta alal kufri, kada ya mutu a bisa kafirci, fa yasir ila nar, sai ya zama ko masa ita ce wuta. Wa kana huwa fil waqti nafsihi yakhsha ala abna'ihi, shi kuma a gefe ɗaya shi kuma yana jin tsoro a bisa ‘'ya'yansa an yartaddu an dini aba'ihim, kada su ridda su ba addinin iyayensu. Shi bai san ma su tani sun musulunta ba. Wa ajdadihim, ma'ana su bar addinin iyayensu da kakanninsu. Wa an yattabi'u hadha da'iyata Mus'ab bin Umair, yana jin tsoron kada su bi wannan mai kira shine Mus'ab bin Umair, allazi tata'a fi zamanin qalilin an yuhawwila kaseeran minan nasi an dinihim, wanda ya samu lokaci, a lokaci kaɗan ya samu ikon juyar da mutane suka bar addinin iyaye da kakanni suka koma addinin musulunci. Wa an yudkhilahum fi dini Muhammadin, yana jin tsoron kada Mus'ab bin Umair ya shigar da su addinin Annabi Muhammadu. Faqala li zawjatihi, sai Amru ya ce wa matarsa, ya Hindu, ya ke Hindu, ihdari an yaltaqiya auladuki bi hadha ar-rajuli, ya'ani Mus'ab bin Umair. Ki kiyaye, ki kula, kada fa ‘'ya'yanki su faɗa wajen wannan mutumin, yana nufin Mus'ab bin Umair, hatta nara ra'ayana fihi, ki bari har sai mun ga menene a cikin lamarinsa, me ya ra'ayin mu akai. Faqalat, sai ta ce sam'an wa ta'atan, na ji kuma na bi. Haka ake son mace ta kasance. In miji ya ce kaza, to ba a jayayya, ko ba kya so ki yi, in ya so daga baya sai ki fahimtar da shi, in abu ba mai kyau ba ne sai ya gane. Amma daga lokacin da miji ya ce yi kaza, ke kuma kina da wata dabara ba haka ba, to za a samu matsala. Amma in kika amsa kika yi, to daga baya sai ki fahimtar da shi, sai ya gane, sai ya fahimta. To ita ma haka ta yi. Sai ta ce walakin hallaka an tasma'a min ibnika Mu'azin ma yarwihi an hadha rajuli, shin ba zai yiwu ka saurara daga ɗanka Mu'azu ba abin da ya jiyo ya rawaito daga wannan mutum? Faƙala wai haki, sai ce a kai canki, wahal saba'a Ma'azun an dinihi wa ana la a'lamu, shin Ma'azu ya karkace ne ya bar addinin sa ni ban sani ba? Fa ashfaqatil mar'atu salihatu ala shaykhi, sai ita wannan tsohuwa ta tausaya kuma ta tausasa ga mijinta, mata kirki kenan. Sai ta ce Kalla, a'a, walakinahu hadara ba'da majalis hadha da'iyati. Bata ce mashi kai tsaye bai ba addinin iyayen shi ba, bata ce a masanin, sai ta ce a'a, sai dai ya halarci sashin majalisi na wannan mai kiran, wa hafiza shay'an mimma yaquluhu, amma ya kiyaye wani abu da abin da yake faɗa. Faqala, sai shi wato Amr bin Jamuh sai ya ce ud'uhu ilayya, ki kirawo shi zo zuwa gare ni, ma'ana Mu'az kenan ɗansa. Falamma hadara bayne dai, yayin da ya zo gaba gare shi, kala sai ce asmi'ini shay'an mimma yaqulu, ka ji yadda ni wani abu daga abin da ka ji yana faɗa, hadha rajul, wannan mutum. Faqala, sai shi wannan ɗan nasa Mu'azu sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ma'ana ya karanta masa Fatiha. Da ya ji, to mutum ne dattijo mai shekaru, mai hankali, mai nutsuwa, mai hangen nesa. Sai ce ma ahsana hazal kalama wa ma ajmalahu. Kai, wane mutum da wannan kyakkyawar magana, wane mutum da wannan zance mai daɗi. Awa kullu kalamihi mislu haza, kai dukkanin maganarsa irin wannan ce? Faƙala Mu'azu, sai Mu'azu ɗansa sai ce wa ahsana min haza ya abatahu, ai ya babana, akwai ma da tafi wannan daɗi. Fa hallaka an tubayi'ahu fa qaumuka jami'an qad baya'uhu. Sai ɗan ya fara mishi tallar addini, shin ba za ka bi shi ba domin mutanenka da yawa duk sun mishi mubaya sun bi shi? Sakata shehu qalilan, sai wannan tsoho sai ya shiru kaɗan, sun maƙala sai ce lastu fa'ilan hatta astashira Manata. A'a, ai ba zan yi saurin miƙa wuya musulunta ba har sai na yi shawara da wannan gunkin na Manata, ma'ana sai an yi istihara. Saboda haka fa an zura ma ya ƙulu, sai an duba sai an ga me zai ce. Fa qala lahu fata, sai wannan saurayin dan nasa kenan ya ce wa ma asa an ya kula Manatu ya abatahu, ai Manata ba abin da zai iya cewa, bai iya cewa komai ba. Wa huwa khashabun asammu la ya'qilu wa la yantiqu, sai ai dutse ne, a itace ne, kurma ne, ba shi da hankali kuma baya magana. Fa qala shaykhu fi hiddatin qultu laka lan aqada amran dunahu. Sai wannan dattijo ce ni fa na gaya maka ba abin da zan aikata sai na shawarce shi. Sun maƙama Amr bin Jamuh ila Manata. Amr bin Jamuh ya tashi ya tafi zuwa gurin Manata. Wa kanu iza aradu an yukallimuhu ja'alu khalfahu imra'atan ajuzan. Sun kasance in za su yi magana da shi wannan gunkin Manata, to sukan kawo ta mata tsohuwa sai su aje a bayan gunkin. Fatujiba anhu bima yulhimuha iyyahu. Idan suka tambaye shi suna son za su yi kaza, shin wani abin za mu yi ko kan mu yi, ma'ana istihara kenan ko? To wannan tsohuwar abin da ta ji a ranta a yi ko ka a yi sai ta faɗa musu. To sai su ce wannan gunkin shi ya kimsa mata ilhama, shi kenan sai su je su yi. A ta da yana shakiyanci a duniya. Allah ya kiyaye, Allah ka shirya mu. Saboda haka sai ya je gurinta, sun mawaqafa amamahu bi qamatihi mamduda. Ya je ya tsaya a gaban wannan gunkin a tsaye, wa atamida ala rijlihi sahiha, ya dogara akan kafarsa lafiyayya. Faqad kana al-ukhra arja'a, domin ɗaya kafar gurguwa ce. An gane ko shi gurgu ne. Shadidatul araji, kuma irin gurguntan nan sosai. Fa asna alaihi a tsayabar sana'i sun maƙala, yayi yabo a gare shi, ya wasa shi, ya koɗa shi, sun maƙala sannan sai ce ya Manatu, ya ke Manatu, la raiba annaka qad alimta bi anna hadha ad-da'iyati allazi wafada alaina min Makkata. Babu kokonto lallai ka san wannan mai kiran da ya zo mana daga Makka, la yaridu ahadan bisu'in siwaka, baya cutar da kowa, baya nufin kowa da shari in ba kai ba. Ma'ana shi baya cutar kowa, amma kai yake so a daina bautawa. Ina fata ana ganewa. Sai ce wa annahu inna ma ja'a liyanhana an ibadatika, domin ya zo ne dan ya hana mu bauta maka. Wa qad karhitu an ubayi'ahu, ni kuma na ki in masa mubaya'a bi shi ala ragami mimma sami'tuhu min jamili qawlihi, duk da yadda na ji kyakkyawan maganarsa, hatta astashiraka fa ashir alayya, har sai na shawarce ka za ka bani shawara. Falam yurda alaihi Manatu bi shay'in, Manatu bai ce komai ba, dama ai ba zai ce komai ba. Faqala, sai ya ce la'allaka qad gadibta, wataƙila dai ko kayi fushi ne.
Wa ana lam asna'a shay'an yuzika, ni kuma bazan aikata komai da zai cutar da kai ba ba'adu bayan wannan. Walakin la ba'asa, sai dai babu laifi. Fasa atrukuka ayyaman hatta yaskuta anka al-ghadab, amma zan ƙyale ka 'yan kwanaki, 'yan kwanaki zan dan ƙyale ka sai ka wato ka daina fushin. Yake gaya wa gunkin kenan. Kana abnahu Amr bin Jamuh ya'rifuna mada ta'alluqi abihim bi sanamihi. Ya'yan Amr bin Jamuh sun san irin yanda shakuwa mai ƙarfi take a tsakaninsa da gunkin sa Manatu. Wa kaifa annahu gada ma'a zamani qit'atin minhu, walakinnahum adraku annahu bada'a tataza'za'u makanatuhu fi qalbihi. Saboda haka sai zama suna so su ga wata hikima za su yi domin su ga sun raba shi da wannan gunkin daga zuciyarsa. Wa anna alaihim an yantazi'uhu min nafsihi intiza'an, suna so su cire mishi a ransa gaba ɗaya, daga zuciyarsa gaba ɗaya, ya daina girmama shi, ya daina ganin girmansa, domin wannan shine hijabinsa tsakanin shi da shiga musulunci. Fadhalika sabilu ila al-iman, suka ce wannan shine hanya guda ɗaya za ta ja shi zuwa ga imani. Saboda haka adlaja abna'u Amr bin Jamuh ma'a sadiqihim Mu'az bin Jabal ila Manat. Da dare yayi, sai 'ya'yan Amr bin Jamuh da ɗan uwan nan nasu ko kuma abokin su Mu'az bin Jabal sai suka tafi gurin Manata da daddare. Wa hamaluhu min makani, suka ɗauke shi daga inda yake aje shi. Wa zahabu bihi ila hufratin li Bani Salamata, sai suka tafi da wannan gunkin zuwa wani rami na Bani Salamata wanda yarmuna fiha a kazara, wanda suke zubar da shara, duk wata kazanta da ta nan suke zuba, sai suka watsar huhu hunaka, suka jefar da gunkin a wajen. Wa adu ila buyutihim duna an ya'lama bihim ahadun, suka dawo gida suka kwanta suka yi bacci ba tare da kowa ya san abin da suka yi ba. Falamma asbaha Amru da nafa ila sanamihi litahiyyatihi, da gari ya waye Amru ya lalaba ya duba ya ga gunkin sa ba da zai gaishe shi gaisuwar safe. Falam yajiduhu, faqala, sai ce wailakum man ada ala ilahina hazihi laila, falam yajibu ahadun bi shay'in. Ya kira su yake tuhumar su, waye ya ɗauke min ubangiji na a wannan dare? Ba wanda ya amsa masa, kai banza. Fada fika ya bahasu anhu fi dakhil albayti wa khariji, ya tashi ya ringa neman wannan gunki a cikin gida da wajen gida, ya je nan ya je nan. Wa huwa yurgi wa yazbidu, yana ta tafiya ya shiga nan ya shiga nan, ba don kuma yana so ya ga wane ne ya wato ina wannan gunkin yake, yana cikin fushi. Wa yatahaddadu wa yatawa'adu hatta wajadahu munakkisan ala ra'sihi fil hufrati, haka har yaje ya samu wannan gunkin an kifar da shi a cikin wannan ramin. Har shi ya ɓaci, ya ɗauko wannan gunkin, fagasalahu, ya wanke shi, wa tsaharahu, ya ainihin tsarkake shi, wa ɗayyabahu, ya sa masa turare, wa adahu ila makani, ya mai da shi gurinsa. Wa qala lahu, ya ce da shi, amma wallahi law a'lamu man fa'ala bika haza la ahazaituhu, da aka zaituhu, da na san wanda ya aikata maka wannan lalle da ya ji ba daɗi, da na hora shi, da na ba shi wahala, da na yi kaza na yi kaza. Falamma kanat lailatu thaniya, dare na biyu da ya zo, adal fitiyatu ala Manata, wannan samari suka ƙara komawa gurin Manata. Fa fa'alu fihi misla fi'ilihim bil amsi, suka ƙara yi mishi abin da suka yi jiya, mana suka ɗauke shi suka je suka jefa shi a wani guri na ainihin ƙazanta. Falamma asbaha sheku iltamasahu, da wannan tsoho ya tashi bai gan shi ba, ya tafi neman shi. Fa wajadahu fil hufrati mulaqan bil aqdari, sai gan shi a cikin wani rami a cikin ƙazanta. Fa akhazahu, ya ƙara ɗauko shi, wa gasalahu, ya wanke shi, wa ɗayyabahu, ya sa masa turare, wa adahu ila makani, ya sake dawo da shi wurinsa. Kuma zalal fityati yaf'aluna bis sanami misla zalika kulli yawmin, kullun haka wayannan yara suka ci gaba dai. Falamma baqa bihim zar'an, yayin da abin ya wato ya wuyata a gare su, sun yi sun yi sun yi sun ga bai rabu da shi ba, raha ilaihi qabla manamihi, kafin ya bacci suka tafi zuwa gare shi. Wa akhadha sayfahu, suka ɗauki takobinsa. Fa raha ilaihi qabla manamihi, wato shi Amr bin Jamuh ya tafi zuwa gurin gunkin tun kafin ya bacci. Wa akhadha sayfahu, ya ɗauki takobinsa. Fa allaqahu bi ra'sihi, ya rataye takobin akan gunkin. Wa qala, sai ce da shi, ya Manatu, ya kai Manatu. An ga an fara imanin ya fara raguwa, an gane ko? Sai ce to inni wallahi ma a'lamu man yasna'u bika hadha allazi tara, ban san wanda yake aikata maka wannan abin da nake gani ba. Fa in kana fika khairun, in kai akwai alkhairi a cikin ka, fa da fa sharri annabi suka to ka kiyaye kanka daga sharrin mutane.
Wa hadha sayfu ma aka ga takobi nan tare da kai. Sun ma'awa ila firashi, sai tafi shimfiɗa, sai je kwanta. Fama in istayqana alfityatu min anna shaykha qad gadda fi nawmihi. Lokacin da wannan samari suka ga lalle tsohon nan yayi nisa a baccinsa, hatta habbu ila sanami, suka tafi gurin wannan gunkin, fa akhadhu sayfa, suka cire takobin min unuqihi, daga wuyansa, wa zahabu bihi kharij al manzili, suka fita da shi wajen gida, wa qaranuhu ila kalbin mayitin, suka samu wani mushen kare, sai suka haɗa shi da wannan gunkin, bi hablin, suka daure da igiya, wa alqaw bihi ma fi bi'irin li Bani Salamata, suka jefa shi a wata rijiya ta Bani Salamata, tasiru ila al qazaru, wanda kazanta take zuba a cikin ta, wa tajamma'u fiha, suke ake tara wato datti, shara. Falan ma sai kaza shehu, da wannan tsoho ya wayi gari ya farka, walam yajid sanama, bai ga wannan gunkin ba, kharaja yaltamisu, ya tafi yana neman sa, ko wajadahu mukibban ala wajhihi fil bi'r, yaga an kifa shi a wannan rijiyar a fuskar sa, makaruna ila kalbi mai, kuma ana shi da kare, kuma karen ma irin gawa, mushe. Wa qad suliba minhu sayfa, kuma an cire mashi takobin. Falam yukhrijuhu hazima, sai a wannan karin sai bar shi a can, bai ɗauko shi ba. Ya fahimci cewa dai ba shi da me, ba shi da amfani, domin ba zai iya wa kansa komai ba. Wa inna ma tarakahu haisa alqu, suka ya bashi inda aka jefar da shi. Wa an sha ya qulu, sai yake waƙa yake cewa: wallahi law kunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasd bi'rin fil qaran. Yace da ka kasance kai Allah ne, ba za ka kasance da kai da kare mushe an haɗa ku an ɗaura ku an jefa ku a rijiya ba. Suma ma labisa an da khala filin, daga nan kuma bai tsaya wata wata ba, sai shiga addinin Allah. Amr bin Jamuh, Allah ƙara masa yadda. Da ya musulunta, tazawwaqa Amr bin Jamuh min halawatil iman. To kun san shi imani, annabi ya faɗa, yana da wani daɗi, yana da wani zaƙi, yana da wata halawa. Idan zuciyar bawa ta samu wannan halawa ta imani, to baya ganin komai, baya neman komai sai yardar mahaliccinsa. Ma ja'alahu ya'udu bana nadami ala kulli lahazatin qadaha fi shirki. Sai ya zama yana yin nadama, yana da na sani a bisa dukkanin wani abu da yayi a rayuwarsa a cikin shirka. Fa aqbala adan alal dinil jadid bi jasadihi wa ruhihi wa wada'a nafsahu wa malahu wa waladahu fi da'atillahi wa rasulihi. Daga nan sai miƙa wuya a addinin Allah da jikinsa da ruhinsa da dukiyarsa da kansa da ‘'ya'yansa da dukiyarsa da komai ya ba wa addinin Allah. Wa ma huwa illa qalilan. Ba daɗe ba hatta kanat Uhudun, sai ga lokacin Uhud yayi. Fara Amr bin Jamuh abna'ahu salasa yatajahhazuna li liqa'i a'da'illahi. Amr bin Jamuh sai ga ‘'ya'yan sannan guda uku samari, kowa yana shiri na haɗuwa da makiya Allah, kowa ya ɗauko takobinsa ya wasa ta, ya ɗauko silki, ya ɗauko, yana ta shirin yaƙi. Wa nazara ilaihim ghadina ra'ihina ka usda shara, ya kalle su yana wato ƙoƙarin yanda ya ga suna irin wannan shiri, abin ya ba su sha'awa, irin yanda ga sun yi shiri shiri irin na jarumai. Wahum yatawajjahuna yatawahhajuna shauqan ila nail shahadati, dukkansu suna shauƙi na samun shahada. Kusan bambancin yaƙin musulmi, shi musulmi kullum ya fito yaƙi abin da yake nema shine shahada, a kashe shi yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala. To ganin haka, wal fawzu bi mardatillahi, da neman samun yardar Allah, fa asara al mawqifu hamiyatahu, a nan fa sai kishinsa shi ma ya motsa. Wa azama ala an yagaduwa ma'ahum alal jihadi ta tarayat rasulullahi. Sai ga to shi ma bai ga ta zama ba, bari shi ma ya shirin yaƙi ya fito ya shiga ƙarƙashin tutar manzon Allah. Lakin alfitiyata ajma'u ala man'i abihim mimma azama alaihi. Sai dai nan samari suka taru suna hana shi a bisa abin da yake nufin shiga cikin yaƙi. Wa huwa shaykhun kabirun ta'inun fi sin, domin dattijo ne kuma shekaru sun masa wato yawa, ya haura 60. Wa huwa ila zalika a araju, sannan kuma duk da haka kuma gurgu ne, shadidul araji, kuma gurguntar bayyananniya. Wa qad azarahu Allahu azza wa jalla fi man azarahum faqalu lahu, kuma Allah ya sa shi a cikin waɗanda suka Allah ya masa uzuri, laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun. Sai ga mushi, ya baba, kai ba sai ka je ba, ka bar mu mu je mu shahada, mu ce manzon Allah yaƙi, kai Allah ya maka uzuri, ko baka je baka da laifi.
Suka ce ya abana, inna Allah azaraka, Allah ya maka uzuri, fa alama tukallifu nafsaka, ya zaka dora wa kanka ma afaka Allah min abin da Allah ya maka afwa. Fa ghadiba shaykhu min qawlihim, wannan tsoho sai ya fushi daga maganarsu, ashadda al-ghadabi, fushi mai tsanani. Wan dalaka ila rasulillahi, ya tashi zuwa gurin manzon Allah, ya shikuhum, ya kai ƙararsu gurin manzon Allah. Fa qala, sai ce ya nabiyallahi, ya annaban Allah, inna abna'i ha'ula'i, wa'annan ƴaƴan nawa, yuriduna an yahbisuni an hadha alkhairi, suna son su hana ni samun wannan alkhairi. Wa hum yatadarra'una bi anni a'raju, suna bani uzuri da yankan hazari cewa wai ni gurgu ne. Sun taru suna gaya min wannan. Wallahi inni la arju an ada'a bi arjati hazihi aljannata. Yace ya rasulullahi, wallahi ni ina ƙaunar wannan gurguwar kafar tawa ta taka dandamalin aljanna. La ilaha illallah. Imani ya motsa, sakare ba komai ba ne. Faqala rasul alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallama ya ce li abna'i, ga yayansa, sai ce da uhu, ku bashi, la'alla Allah azza wa jalla yarzuquhu shahada. Allah Tabaraka wa ta'ala watakila ita la'alla a larabci littaraji ko watakila, amma an kaji annabi ya ce la'alla ko kaji Allah ya ce la'alla, a to kawai abin ya tabbata kenan. Tunda aka ce Allah, annabi ya ce la'alla, to ai haƙiƙa ne kawai. Azza wa jalla yarzuquhu shahada, Allah zai azurta shi da samun shahada. Fakallu anhu, sai suka ƙyale shi, iz'anan li amr rasulillahi, dan zartar da al'amarin manzon Allah. Wa ma in azifa waqtul khuruji hatta wadda Amr ibn Jamuh zawjatahu. Lokacin fita yaki yana yi, Amr ibn Jamuh ya fito da shi, ya ban kwana da matarsa, wada'a mafariqin la ya'udu, wato wada'a mafariqin la ya'udu, irin ban kwana ta wanda aka rabu ba za a sake haɗuwa ba, wanda ba zai dawo ba. Sammatta jaha ila alqiblati, ya fuskanci alqibla, wa rafa'a kaffaihi ila samai, ya daga tafukansa zuwa sama, wa qala, sai ce Allahumma arzuqni shahada, Allah ka azurta ni da yin shahada, wala taruddani ila ahli khaiban, kada ka dawo da ni gidana ina mai tabewa. Ma'ana samun shahadar shine arziki, rashin samun shahadar shine tabewa. Samman talaka yahidu bihi abna'uhu salasa, ya tashi da wannan yara nasa guda uku, wajen mu'un kasiratin, da mutane da yawa, min qaumihi bani salama, daga mutanensa bani salama. Walamma hamiya wa isul ma'arkati, lokacin da aka wato fito aka buga kugen yaƙi, wajen mu'un kasiratin min al-ma'arakatu wa tafarraqa nasu, mutane suka rarrabu a rasulullahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi. Shuhida Amr ibn Jamuh yamdi fi ra'il al-awwali wa yasibu ala rihlatihi sahiha wa saban wa huwa yaqulu inni lamashtaqun ila al-janna, inni lamushtaqun ila al-janna, wa kana wara'ahu ibnuhu Khallad. Lokacin da aka je wannan yaƙi, da yawa daga wato ainihin mushrikai suka dinga kashe muminai, wasu daga cikin muminai suka tarwatse, mutane suka rabu da manzon Allah. To sai aka hango Amr bin Jamuh yana gaba gaba, yana ta balbalin bala'i da takobinsa, yana kashe arna, yana tsalle da kafarsa ƙwaya ɗaya mai lafiya, yana cewa ni la mushtaqun ila aljannati, ni mai shauki ne zuwa ga aljanna. Haka yake ta faɗa. Ɗansa Khalladu yana bayan shi. Wa ma zala shehu wa fatahu yujalidani an rasulillahi, da wannan dattijo da ɗansa suka kasance suna balbalin bala'i, suna kare manzon Allah, hatta kharra sari'aini, har sai da dukkan su guda biyun suka mutu shahidai ne, suna matsayin shahidai ala ardil ma'arakati, a bisa wannan fage na daga. Laysa bainal ibni wa abihi illa lahazatin, tsakanin ɗan da uban mutuwar su ‘yan sakanni ne kawai. Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da manzon Allah. Wa ma in wada'at al ma'arakatu awzaraha hatta qama rasulullahi ila shuhada'i Uhud. Bayan an kammala yaƙi an samu nutsuwa, sai da manzon Allah sallama ya tashi wato zuwa ga shahidai na Uhud, liwariyahum turabahum, domin kowane a sashi a kabari a binne shi. Faqala li ashabihi, sai ya ce wa sahabansa khalluhum bi dama'ihim, ku ba su da jininsu, wa jirahihim, ku ba su da ainihin ciwukansu, fa ana shahidu alaihim, ni ne shaida a gare su ranar alkiyama.
Sun maƙala cikin almiski. Sun maƙala, sannan annabi ce: idfanu Amr bin Jamuh ma Abdullahi bin Amru, faqad kana mutahabbaini mutasafiyaini fi duniya, domin sun kasance masoyan juna, abokan juna a duniya, don haka a sa su a guri ɗaya su ma su tashi a lahira tare. Radiyallahu an Amr bin Jamuh wa ashabihi min shuhada'i Uhud. Allah ya yarda da Amr bin Jamuh da sahabban manzon Allah gaba ɗaya, yana daga cikin shahidan Uhudu, Allah ya haskaka kabarinsu. Wannan shine ƙarshen kissa ta Amr bin Jamuh, Allah ya ƙara masa yadda. Kuma idan muka kula za mu ga idan aka ce ana yaƙi an kashe shahidai, to ba a musu likafani, kayan da yake jikinsu ne likafaninsu. Sannan jinin da yake jikinsu ba za a wanke ba, ba za a goge ba,